Jama'a barka da warhaka daga nan BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shekaru 2 bayan sace 'yan matan Chibok, ana ci gaba da zanga-zangar neman a ceto su daga 'yan Boko Haram ɗin.
Matan nan 'yan Najeriya ne, kuma gwamnati na da haƙƙin ta 'yanto su duk inda suke, don haka muna kan bakanmu, dole gwamnati ta yi abin da ya kamata ta yi.
To sai dai wani sabon bidiyon da ya nuno wasu daga cikin 'yan matan na Chibok ya ƙarfafa gwiwa 'yan uwansu akan cewa wataran za a gano su. Za mu kuma ji labari mai sosa rai na wannan yarinyar da 'yan Boko Haram ɗin suka sace daga ƙauyenta. Duk da cewa ta kuɓuta, amma har yanzu tana cikin damuwa sosai. Yau aka cika shekaru 2 tun bayan da ƙungiyar Boko Haram ta sace wasu ɗalibai 'yan mata a garin Chibok na jihar Borno a Najeriya. Duk da cewa wasunsu sun samu sun kuɓuta, amma har yanzu akwai 'yan mata 219 da ke hannun 'yan Boko Haram ɗin. To shirin namu zai mai da hankali ne kacokan akan ƙoƙarin da ake na kuɓutar da 'yan matan na Chibok da kuma halin da aka shiga sakamakon sace wasu ƙarin mutanen da Boko Haram ta yi a wasu wuraren. To amma kamun nan bari mu duba wasu daga cikin abubuwan da suka faru a cikin shekaru 2n da suka wuce. 'Yan mata 276 ne aka sace a makarantar ta Chibok a ranar 14 ga watan Afrilun 2014, amma wasu daga cikinsu sun samu sun tsere. Wata ɗaya bayan kama su, Boko Haram ta hitar da faifan bidiyo na farko da ya nuno 130 daga cikin 'yan matan na Chibok. Jiya kuma gidan talabijin na CNN ya hitar da wani faifan bidiyo inda ake ganin 15 daga cikin 'yan matan. Shaida ce da ke nuna cewa wasu daga cikinsu na nan da ransu. To tun lokacin da aka sace 'yan matan na Chibok, jama'a a ciki da wajen Najeriya ke ta fafutukar ganin an sako su. Babbar ƙungiya mai irin wannan gwagwarmaya a Najeriya, Bring Back Our Girls, ta shirya maci a Abuja albarkacin ranar ta yau.
Muka yi wannan gangamin don mu zo fadar shugaban ƙasa mu karanta namu jawabin, mu gaya mishi cewa har yanzu muna nan muna jira alkawalin da ya yi cewa da aka rantsar da shi nan Eagle Square, cewa idan ya kada Boko Haram za a san ya kada Boko Haram lokacin da aka kwato 'yan matan. To yanzu ya ce ya kada Boko Haram, don haka ina 'yan matan? 'Yan matan nan 'yan Najeriya ne, kuma gwamnati na da haƙƙin ta 'yanto su duk inda suke, don haka muna kan bakanmu, dole gwamnati ta yi abin da ya kamata ta yi.
To tun lokacin da 'yan Boko Haram suka sace 'yan matan na Chibok, uwayen yaran suka shiga yanayin damuwa mara misali. Sai dai duk da haka ba su hidda tsammanin cewa wata ran za su sake saduwa da 'ya'yan nasu ba. Don haka ne ma da yawansu suka halarci taron gangamin Bring Back Our Girls ɗin na yau. Ga abin da ɗaya su Esther Yakubu ta shaidawa BBC.
Sanadiyar rashin ceton wayannan yara, abinda muka shiga shine akwai iyayen da yanzu haka ko wanka ba za su iya sayi wa kansu ba, komai ana musu. Akwai wanda kuma sun samu taɓin hankali, suna ta ihu suna 'yan matan ga sunan anan, ga sunan anan, kuma ba haka yake ba. Akwai iyaye kuma da suka rasa rayukansu kusan 16 zuwa 18. Gaskiya abun ba da sauƙi yake ba, kuma mun da muke rayu kuma ba da karfinmu ba, Allah ne.
To za mu sake komawa akan rikicin Boko Haram ɗin, amma yanzu ga wasu labaran duniyar. An yi girgizar ƙasa mai ƙarfi a kudancin Japan, ta kai maki 6.2 a ma'aunin Richter. Gine-gine da yawa sun ruguje. Wani rahoto ya ce mutane uku sun hallaka. A cewar jami'an tsaro, akwai yiwuwar ɓuraguzan gini sun danne mutane a birnin Kumamoto da ke tsibirin Kyushu. Shugaban gwamnatin Jamus Angela Merkel ta ce dole ne 'yanci ranin da ke son zama a ƙasar su rungumi irin halin rayuwa a ƙasar. Hakan ya zo bayan da gwamnatin Merkel ɗin ta amince da wata sabuwar doka wadda ta ce dole masu neman mafaka su koyi Jamusanci. A bara 'yanci rani fiye da miliyan 1 ne suka shiga Jamus ɗin. To bari mu koma kan labarin na 'yan matan Chibok. A wurin macin da aka yi yau a Abuja, an nuna wa wasu iyayen 'yan matan wani bidiyon da gidan talabijin na CNN ya hita a jiya na wasu da aka ce 'yan matan ne. To Ibrahim Isa ya tambayi Esther Yakubu wadda kuka gani tun farko ko ta ga bidiyon.
Na gan su yanzu.
Kin gane su?
Na gane su.
Su wane ne?
Su 'yan matanmu ne.
Ya kika ji?
To, Allah ya ban ƙarfin gwiwa cewa suna da rai. Kuma muna addu'a kan gwamnati suna kan aiki, kuma Allah ya kara musu ƙarfin gwiwa, Allah kuma ya zauna bayan sojojinmu. Dare da rana muna addu'a kansu, suna nan jeji Sambisa is not easy. Ubangiji Allah na sama kuma zai taimake su ya yaki da su.
Don haka dai bai ko yanke ƙauna ba game da fitowar waɗannan yara.
Na kaunan ba ta yanke ba, ko suna da rai ko ba su da rai, kaunan akwai ta.
To kamar dai yadda aka sani, shekaru 2 kenan ba a samu aka ceto 'yan matan na Chibok ba. Shugaba Muhammadu Buhari a lokacin da ya hau mulki kusan shekara guda kenan ya ce yaƙi da Boko Haram ba zai ƙare ba har sai an kuɓutar da 'yan matan Chibok ɗin. To amma har yanzu ba a gani a ƙasa ba. To ko me gwamnatin za ta ce game da bidiyon da ya nuno wasu 'yan matan a jiya? Ga ministan watsa labaran Najeriya Lai Muhammad.
We have seen the video, we've studied the video, and we've raised certain.
Mun ga faifan bidiyon, mun yi nazarinsa, mun kuma yi wasu tambayoyi tare da nuna wasu shakku. A taƙaice dai muna da 'yar damuwa da kuma ɗari-ɗari. Abin da ke da ɗaura kai shine cewar a yanzu ana mana tayin sakin waɗannan 'yan mata kashi-kashi. A wani lokaci cikin makon da ya wuce, wasu sun zo sun ce za su kar mana da 'yan mata 10 akan kuɗi euro miliyan 1. Sai gashi jiya kuma wannan bidiyo yana maganar 'yan mata 16. Don haka sai mun yi a hankali kar mu jefa kanmu cikin wani yanayi. A shirye muke mu bi dukkanin wasu hanyoyi da za su kai ga sakin waɗannan 'yan mata.
To duk da cewa an hiyayata lamarin 'yan matan na Chibok, amma akwai wasu ɗaruruwan mutanen da ƙungiyar ta sace. Wasu su sun samu tserewa, wasu kuma jami'an tsaro sun ceto su. A cikin wannan rahoton na Jima Sale za mu ga wata yarinyar da ta yi sa'a kuɓuta daga hannun 'yan Boko Haram ɗin. To sai dai har yanzu tana cikin damuwa sosai sakamakon halin da ta shiga.
Zara kenan, ba kowa ne ya santa ba. Ba ta cikin 'yan matan Chibok da aka sace, amma tana daga cikin dubban 'yan matan da Boko Haram suka sace a wasu sassan arewa maso gabashin Najeriya. Yanzu ta koma gida, amma ta zo da labarin yadda Boko Haram ke cin zarafin jama'a.
Boko Haram suka shigo garinmu. Muna zaune kafin a ce mun fara gudu sun riga sun kewaye garin. Sai suka ce mana za su yi mana aure. Sai sun ce mu zaɓi aure ko bawa. Sai mun ce gara mu yi aure.
Menene ya faru bayan auren?
Muna zama muna zama har na yi ciki, na haifi yaro na Usman. Daga can kenan sojoji suka shigo suka kwashe mu. Ina da numban wayan shi har muna waya da shi madama. Daga ƙarshe sai waya na da sojoji suka gane muna waya da su sai sun kwakwashe wayoyinmu.
Do you love your husband?
Kina son mijin naki?
Eh, ina son shi.
A gidansu dai wasu musulmi ne, wasu kuma Kirista. Daga baya sun yi ƙuri'a akan makomar juna biyun da take ɗauke da shi. Waɗanda suka amince ta haifi ɗan sun yi nasara da ɗan ƙanƙanin rinjaye. Amma da wasu 'yan uwanta na ganin kamar ta ɓata masu suna.
Sai su ce matan Boko Haram ki bar gurinmu, ba za mu zauna da ke ba. Saboda ku azzalumai ne, ba za mu zauna da ku ba.
How did they treat your child?
Yaya suke kallon ɗan naki?
Ba sa ƙaunar shi. Sai ni kaɗai nake zama da shi. Kwanaki ma rashin lafiya. Ni na ɗauki komai nasa.
A kwanakin baya ne ɗan nata ya rasu bayan maciji ya sare shi. Wasu daga cikin 'yan uwanta sun yi murna. Zara mai shekaru 17 dai yanzu ta shiga damuwa. Tana cikin baƙin ciki. Tana maganar zuwa makaranta ta zama likita wata rana. Tana kuma maganar komawa dajin Sambisa. Kuma wata rana takan yi maganar zama 'yar ƙunar baƙin wake. Yanzu dai Zara ita kaɗai ce ke jimamin ɗanta. Ko za ta zama 'yar Boko Haram ya danganta ne ga yadda 'yan uwanta suka riƙe ta.
To za ku sami ƙarin bayani akan Boko Haram ɗin da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.